Cikin masallaci ba. Addini ya shafi dukkan rayuwar ɗan adam. Kuma addini a wannan zamanin abin da muka fi buƙata, balle ma a inda muke rayuwa tare da musulmai da wanda ba musulmi ba, to ba abin da muke buƙata kamar nuna musu kyawawan ɗabi'u. Shi addinin ma gaba ɗaya kyawawan ɗabi'u ne. Ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna ma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. So addinin gaba ɗaya ma in ka kalle shi zaka ga kuma wato mu mun shagala da kushur ne da ɓawo ne, amma a haƙiƙa addini cikin tsakanin ɗan adam da ɗan adam to yana bayyana ne cikin mu'amalanka da ɗabi'unka. Saboda dan Allah, ko da ba ku da masallaci, na san muna yara akwai wani, sai daga baya na san su, ba su da coci ko ɗaya a nan arewacin Najeriya lokacin, amma cocinsu mutanensu a The Church of Jesus Christ sunansu, su ne 'yan Jehovah ɗin nan. Lokacin ba su da coci, ban san gurin sun yi ba. A wancan lokacin ina magana early 80s, a garin da nake lokacin ina Katsina, ba su da coci, amma kullum kowannensu zai ɗauki akwati yana zuwa bushara gida-gida, suna albishir kuma ba su gajiya. An taɓa bani labari wata rana muna meeting ɗinmu a wani platform, sai aka kawo maganan wani wanda da a Zaria kullum sai ya fito tun daga farkon Zaria sai ya je ƙarshen Zaria, ko kullum ne ko duk sati ne, kullum kuma a ƙasa wai yana bushara, kuma ba bai taɓa samun mutum ɗaya wanda ya bi shi ba, kuma bai taɓa fasawa ba. Suna mashi dariya, na ce ai ba dariya za ku yi mashi ba, koyi da shi za ku yi. Shi ba abin dariya ba ne, abin mamaki. Duk da bai taɓa samun wanda ya bi shi ba, amma wannan bai sa ya yi ƙasa a gwiwa ba. To saboda haka abin da nake roƙon ku da shi dan Allah, zafin kan nan na samarta da zafin kan nan na ɗalibta, don Allah ku yayyafa mashi ruwa. Don Allah ku ‘yan uwanku waɗanda suke sun karkace daga hanya, ‘yan uwa musulmi, kada ku ɗauke su abin ƙyama, ku ɗauke su ‘yan uwanku ne da kafansu ya zame, ku kusance su, ku ja su jiki, kar ku nuna musu ƙyama. Shehinmu Maulana Sheikh Ibrahim Saleh, wani ɗaya daga cikin almajiransa ya taɓa laifi, sai manyan almajiransa suka haɗu suka ce to ya kamata wannan a kore shi, laifin shi ya yi girma, ya kamata a kore shi daga zawiya. Sai Sheikh ya ce to yanzu in aka kore shi, a kore shi zuwa wajen wani? Mu muna gasa ne da shedan mu kwato mutum daga hannun shedan, shedan na ƙoƙarin ya kwata daga hannunmu, sai mu ko mu taimaki shedan akan wanda ke tare da mu. Saboda dan Allah ku zama mutane masu sauƙi, mutane masu wanda ɗabi'unsu yake kira zuwa ga addini. Mutane da yawa za su yi mamaki idan aka ce musu ƙasashen nan namu 'yan kasuwa ne suka kawo musulunci, kawai saboda ɗabi'unsu, tsaftansu, gaskiyansu, amanansu, shine ba kawai abin da aka gani aka karɓi addini a wannan ƙasashen namu. Da yawa kun san wannan, ku malamai ne. Saboda haka dan Allah ku riƙe wannan. Ba maganan zafin ra'ayi, ba maganan faɗa da mutane wai dan an ga su ba su akan daidai. Ka gode wa Allah da kai ya ganar da kai abin da bai ganar da su ba, kuma ya aiki da kai domin kiransu. A ku zama masu sauƙi, yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru, bashiru wala tunaffiru. Wannan shine abin da muke magana akai. Saboda haka dan Allah mu zama masu tafshir ba masu tanfir ba. Ya albarka, Allah ya sanya alkhairi. Na yi murna ƙwarai da gaske da ziyaranku. Ziyaranku kaɗai babban abu ne. Ziyaranku kaɗai ku zo ku ziyarce ni, kun kyauta ƙwarai da gaske. Na gode da shi. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara albarka. Amin ya rabbi.